Cikin wannan sai ga maganan ma haraji ya taso. Wanda ni gaskiya ban fahimci ni kaina harajin nan ya yake ba yanzu. Akwai buƙatar wallahi mu a matsayin mu na masu karantar da addini sai sun zo sun mana bayani ya harajin nan yake ma tukunna. Saboda ana maganan cewa wai in dai za ka yi alaƙa da banki ko gyaɗa za ka siya ta banki sai an cina wani ba haka karatun yake ba. To gaskiyar magana akwai buƙatar mu wallahi sai ma an zo an mana bayani wai ya ma harajin nan yake, dan mu ba kawai duk abin da muke ji jita jita fa muke ta ji kawai, an ce kaza an ce kaza ye ye ye. Sannan wani abu, kun ga wannan abin da ake ciki natija ne na akwai sanatoci guda huɗu, akwai Kawu Sumaila, akwai Tambuwal, akwai Wamako, akwai Sanata Shehu Buba a wancan lokacin. Wala barin faɗa muku, duk wani sanata da koga yanzu yana tada jijiyar wuya. Ai an yi lokacin da a baya sanda Sanata Abdulaziz Yari ya tsaya yana so a zaɓe shi a matsayin shugaban majalisa. Lalla wa'annan sanatocin da suke ihu suna ina ne? Wayannan gwamnonin da yanzu suke ihu suna ina ne? Wace gudunmawa suka bayar Sanata Abdulaziz ya zama shugaban majalisa? A lokacin Sanata Kawu Sumaila abin da yake faɗa, wannan kujerar ta sanar president ta fi kujerar vice president muhimmanci. Mai dalilin da yasa aka kawo Akpabio? Wannan fa shine dalilin da yasa aka kawo shi, ta yadda duk abin da aka zo da shi ya sami hannu ya yi mai ya wuce. To waɗanda suka zo suka tsaya a baya aka yi ta rigiman nan, sanda wasu suka tsaya daga nan arewa suka ce sai namu daga nan yankin ya zama shine sanad ma president, shine Sanata Abdulaziz Yari. To in suna cikin masu magana yanzu suna cewa arewa za ta shiga matsala, mutane za su shiga bala'i. Idan wani gwamna ne ka ji ya yi magana ka tambaye shi, ai sun san za a kawo Akpabio. Kuma daga cikin dalilan da zai sa a kawo Akpabio shine duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, in abin ya kawo a bashi ya wuce yadda yake, kada a kawo abu mai cikas. Ai sun san Sanata Abdulaziz Yari ya tsaya yana neman takarar kujeran nan. To sai ku duba ku gani a ina suke a lokacin. In suna cikin waɗanda sanda Sanata Abdulaziz Yari ke neman kujeran shiru suka yi, ko suna cikin waɗanda ba su goyi baya ba, kuma su zo yanzu su faɗa muku ce wai suna maganan arewa, wai saboda arewa kar ta samu matsala. A dai wata magana yau mu da yake mun san karatun, a dai ci gaba, a dai wata magana. Kun san wasu sun ɗauka fa su ne arewan fa. Duk wanda yake da wata buƙata in bata biya ba, to in bala'i ya taso sai ya dawo sai ka ji yana maganan arewan. Kakka ɗauka ko ku ne arewa. A'a, yanzu shi shine wa? Shi shine arewan yanzu. Shi shine arewa. Wadda mu wallahi muna ma buƙatar ma zo a mana bayani, don wallahi mu jita jita ma muke ta ji kan maganan harajin nan, ya yake ya yake ba mu gane ba. Amma dai asalin yanzu rigimar da ake da aka kai majalisa, ana zuwa aka ce an yi karatu na ɗaya na biyu, yana da alaƙa da waye shugaban majalisa ne yanzu. Kuma dalilin kawo shi kenan dama duk tarkacen da aka kwaso in ya zo ta gaban shi ya yi ya wuce. Kuma su san da ake wa'annan sun sani, na faɗa muku wa'annan sanatocin guda huɗu sun kaɗan daga ciki, ba su ba ne, akwai wasu. Amma sai ku je ku bincika yanzu gwamnonin da suke ihu yanzu da wasu daga cikin sanatocin da waye da waye, su san da ake maganan kawo Akpabio, wace gudunmawa suka bayar kar a kawo shi, wace gudunmawa suka bayar dan ɗan arewa ya zama to shi ke kan kujeran. Shi zai bayar idan an zo da abin da yake matsala ce tawa ta arewa, idan ɗan arewa ke kai sai sa a kalli matsalar da kuka zo da ita, saboda yanzu wanda yake kai nawaye naku ne. Amma sanda ba naku ba ne wani ne, to ba sai a hankali ba. Mu dai mu ja karatu ko wa da alahum bis sulhi ko bis salahi. Saboda haka a ci gaba da musu addu'a ta alkhairi. Yawa Allah ya shirye su, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya dawo da su kan daidai, Allah ya sa tausayi da jin kai da rahama cikin zukatan mutanen nan. Don wa'annan addu'o'in su kaɗai za a dinga in Allah ya karɓa ku samu sauƙi. In kana so ka gane tsinuwa bala'i ne, nefan Najeriya za ka kalla. Tunda mutane suke tsine mata kullum aka waye gari aka kwana, ƙara gyaruwa take ko ƙara lalacewa take? Kwanan nan ma ba ana maganin cewa Ko an gyara menene wajen biliyan 8 da wani abu. Wani gyara da aka yi ya shafi wutan, ana magana an kashe miliyan 8,000 da wani abu. Kuma gashi nan kana kallo har yanzu aka ake ta fama ana ta ƙiƙiƙa. To don Allah mutane, yanzu wannan magana fafa da nake yi, akwai wanda in ka ce a daina matsi ne mu shugabannin, lokacin zai ji ƙarfin cewa to wallahi sai an tsine musu. A ce in kana so ka gane tsinuwa sharri ce, idan kana zaune a unguwa ka kalli ɗan da mamarsa ta tsine min, Allah ya karɓi tsinuwar. Wallahi za ka ga sai ya sha wuya, sai ta sha wuya, society sai an sha wuya, saboda mamashi ta yi ta tsine man albarka. To haka kullum mutane suke ba sa fatan alkhairi ga shugabanni sai tsinuwa. Mu za mu faɗa abin da yake ba daidai ba ne, amma kuma ba ma goyon bayan ku ku dinga la'anta shugabanni kuna tsine musu, wannan ba daidai ba ne. To shine malam ya ce faqad kharaja, ya fita min qawlil khawariji, daga maganan khawarij da ya kawo awwalihi wa akhirihi, farko da ƙarshe. Wa man qala, dan mutumin da ya faɗa al maqadiru, ya ce ababan da Allah ke kaddara, kulluha, dukkan ta, min Allah, daga wajen Allah ne, khairuha wa sharruha, alkhairinta da sharrinta. Idan an ce sharruha bin nisba zuwa gare ka, yanzu ka tashi daga karatu za ka tsallaka kwata sai baka ganta ba, sai ka fada, Allah ya kiyaye, watakila sai ka kare. Kaga kai kariya sharri ne a gurinka ko? To amma a gurin Allah ba dan ka karye shi a gurinsa sharri ne? A'a. Shi yasa manzon Allah kaga da ya tashi sai ya ce wal khairu bi yadika wash sharru laysa ilayka. Allah gaba ɗaya alheri a hannunka ke, babu sharri a hannun wa? A hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da ya zo qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u, sai ya ce bi yadikal khairu. Allah a hannunka alkhairi yake, innaka ala kulli shay'in qadir. Yudillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha'u, sannan ya shiryar da wanda ya ga dama. Idan mutum ya yadda da kaddara, to faqad kharaja, ya fita, min qawlil qadariyyati, daga maganganun qadariyya. Qadariyya guda biyu, da annufatu da almujabbira, awwalihi farko, wa akhirihi da kuma ƙarshe. Wa huwa sahibu sunnatin, to mai wannan aqidar ma'abucin sunna ne, inji al-Imam al-Barbahari. Da aka su wato ƙadariya mun faɗa, mun ce an samu almujabbira da kuma annufatu, wanda suka kore ƙaddara suka ce gaba ɗaya ma ba su yarda da ita ba. Sannan an samu wanda su kuma kawai suka zo suka ce duk abin da ma kai ƙaddara ne kawai. Yawwa, kada ka wani yana iya kana zaune ya share rama mari wani aka sai ce wala Allah ne ƙaddara sai na mare ka wallahi. Ya karɓi kuɗin ka ya ci, dawo min da kuɗi na wani, sai ce wallahi Allah ne ya ƙaddara sai na karɓi kuɗin ka na ci. To ya maganan kuɗi na? Ce to wallahi sai ka jira sai ran da Allah ya kaddara in dawo maka da suna, dawo maka da su. To wayannan su ne almujabbira. Yau qadariyan ba almujabbira kenan. To shine malam yake faɗa yake cewa a kun ga an kai sai yake faɗa yake cewa wa huwa sahibu sunnatin, wannan ma abutun sunna ne, wa bid'atun ko shine na 149. Bid'ar da zaharat ta bayyana hiya kufrun billahi al'azim, ita ce kafirci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man qala biha, duk mutumin da ya faɗe ta kuma ya ƙudirce ta iya yadda da ita, fa huwa kafirun billahi la shakka fihi, wannan ya kafirce ma Allah. Man yu'minu bir raja'a, duk mutumin da ya imani cewa akwai raja'a in aqidar Shi'a, an fahimta ai, shine hada inda Shi'a, fa innahum yaquluna innal amwata min al a'imma, matattu daga cikin a'imma. Yanzu dan Shi'a fa yana da aqidar cewa sai da na Ali zai dawo duniya ba, al-Imamu Hassan, al-Imamu Husaini da wa'annan, kai ba ma wa'annan ba, hatta wa'annan da aka kakashe a rigingimin nan, duk za su dawo duniya. Za a ɗan yi wani ɗan ƙaramin tashin alkiyama kafin wancan. Kuma suna kamo wasu ayoyin Ƙur'ani su murɗe su ba su muguwar fassara. Kaman ƙalu rabbana amatta nasnatayn, Allah ka kashe musu biyu, wa ahyayta nasnatayn, ka raya musu nawa? So biyu, sai su kafa hujja da shi. Sai ce to za a yi raja'a. Akwai wani bidiyo na Zakzaky da na san wannan magana za ta zo nan, da na zo na kunna shi kunji yana magana cewa ai wa'annan duk wa'annan shaƙiyan da suka mutu a Zariya duk za a dawo da su.
So baka cewa wane idan an mutu zai dawo. Allah ya ce wa haramun ala qaryatin annahum me haramun ne, ba zai mayu ba in ji Allah a ce mu hallaka mutanen wani gari mu kashe su kuma a ce a dawo da su. In ka ce wane zai dawo duniya, to magana ce da take buƙatar nasi. Wasu suna kafa hujja da cewa ai gashi abin da ba su gane ba, akwai bambanci abu ya faru kafin manzon Allah ya zo, Allah ya ba shi labari ta fuskar wahayi cewa abin ya yi me ya faru. Kai yanzu in ka ce zai faru nan gaba, kaga magana kake ta gaibi ita ma, to yanzu tana buƙatar me? Tana buƙatar ainihin wato dalili. Shi yasa a suratul baqara, wanda dama yana daga cikin dalilan da yasa muke cewa maliki yawmiddini, wanda ya san tafsirin Qur'ani ya san ita suratul baqara, Fatiha, duk abin da ka sani na kanun labarin Qur'ani ta naɗe shi. To abin da zai biyo ba tun daga suratul baqara raguwan surorin Qur'ani 113, to sharhi ne na kanun labaran abin da suratul baqara ta kunsa. Shi yasa aka ce a ciki maliki yawmiddini, e Fatiha ka sharhi ne na Fatiha ko kanun labarai. Aka ce maliki yawmiddini, wanda ya mallaki mai ranar sakamako. To wasu suna kafa hujja da yayin da ya ce maka shi ya mallaki ranar sakamako, to sai ya kawo ƙissoshi guda biyar a cikin suratul baqara don ya nuna maka cewa fa in an mutu za fa a tashi. Idan kana ganin cewa idan an mutu ba za a ainihin wato tashi ba. Waje na farko, lokacin da mutanen Annabi Musa suka bauta ma ainihin wato ɗan maraƙi, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wato